Premier Radio.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko sunana Excellency Mustapha Badamasi Naburaska, Special Advisor to the Governor Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Khadimul Islam, according to the propaganda. Wato, duk yadda ka san ita propaganda aba ce wacce take da kalma ɗaya ce amma fassara ta tafi dubu. Amma babban abin da yake muhimmi a cikin propaganda da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ce ya muna special advisor on propaganda, dukkanin abin da yake wanda gwamnati ta yi wanda ake da buƙatar al'umma su sani za su sani, wanda ake da buƙatar hannu ya taɓa za a yi, ido ya gani za a yi, kafa ta ji za a yi. Duk abin da ya zamanto na alkhairi da ya fito daga cikin gwamnati wanda ya kamata al'umma su sani, wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai sa, yana ɗaya daga cikin abin da zan ba da gudunmawa a kansa. Sannan ita kanta masana'anta ta da na fito ta Kannywood, an ƙara samun danƙon alaƙa da zumunci da kusantowa da gwamnati. Mun zama kusan jakadu ne wanda dukkanin abin da ita ma masana'antar mu take da buƙata wanda gwamnati ta shigo, to Allah ya sani ni ne zan je in isar da shi ga mai girma gwamna, in ba shi shawara a kai. In ya ga abin ya dace sai a yi, in ma abin da bai dace ba ne za a iya duba a ga menene to ya dace a cikin abin sai a yi. Wannan ita ce kujerar rai. To a gaskiya ne Excellency ba wai bakon abu ba ne ba, ai suna ne da yake da tarihi, amma babu abin da na jiki ya daga daraja ta, ya ƙara daga kima ta da mutunci na da martaba ta. Suna ne wanda da ni da shi yake faɗa, sai gashi a cikin dubban al'umma ya bayyana ya ce my excellency, my special advisor, your excellency Mustapha Naburaska. Wannan abun rana ce ta tarihin da a duniya, a tarihin rayuwata ba zan taɓa manta da shi ba. Ba magana Kwankwasiya ake ba, ai magana ce ta mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje OFR Khadimul Islam Khalifa ya bani wannan makami na mashawarci na musamman. To ai ya zama dole ne ma in ɗauki gabarar yadda za mu yi adalci a tsakaninmu. To kusan duk inda ake girmama ka ake mutunta ka, to ya kamata ka girmama gurin ka mutunta shi. Zo in ci tuwo ya fito daɗi. Na fito daga cikin masana'antar Kannywood. Kannywood ta shiga cikin wani rudani na karyewar tattalin arziki. Mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi yunkuri yana so ya taimaki wannan masana'antar, wanda da ina cikin wanda na ne press conference na tara 'yan jarida cewar daga ran da aka rantsar da gwamna ni na daina yin fim a jihar Kano. Amma mai girma gwamna ya dubi kimata da mutunci na ya ce san ba za a yi ba. Ya dawo da ni ya ce in dawo Kano, jiha ta ce, jihar da ya kamata mi alfahari da ita ce, in dawo in ci gaba da yin sana'a ta misali. To tunda har mai girma gwamna ya dawo da mu Kano, ba ma ni ba, muna da yawa mu zo mu yi wannan abun, to ai ya zama dole mu ma mu zama mataimaka wanda za mu taimaka gurin yaɗa manufofin gwamnati na alkhairi da ta yi. Wannan shine, amma ba wani siyasa ko wani abu tsakanina da gwamna, matsayin ɗa da uba ne. A Kwankwasiya ana girmama ni, ana mutunta ni, amma ba irin mutuntawa da girmamawa da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya mini ba. To ɗan takara ta da shugaban ƙasa 2023 sai abin da gwamnatin da kuma al'umma suka nuna suna so, duk abin da al'umma suke son sannan cikinsa. Gaskiya mutane suna ta cewa zan fito takara, ni ba zan taɓa fitowa takara ba, ni ba zan iya fitowa takara ba.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.